Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda sabon wanda ya mallaki kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Sir Jim Ratcliffe, ya bayyana cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci ba za ta iya siyan ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain ba, Kylian Mbappe, wanda ake sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sir Jim Ratcliffe dai ya amsa wata tambaya ne a daidai lokacin da ake masa tambayar ko ƙungiyar tasa ko kuma ko Manchester United za ta iya neman ɗan wasa Kylian Mbappe, sai ya kaɗa baki ya bayyana cewa kawai yanzu ba su iya kashe maƙudan kuɗaɗe su ɗauki ɗan wasan ba, za su yi ƙoƙarin neman Mbappe na gaba, wato 'yan wasan zakakuran 'yan wasan da za su zo a gaba. Kuma ya bayyana cewa akwai 'yan wasa irin su Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Rocky, dukkaninsu ba za su iya siyan su a daidai wannan lokaci ba, amma za su yi 'yan wasan da za su iya maye gurbin su a nan gaba idan sun riga sun taso. Nan kuma tawagar likitan tawagar 'yan wasan ƙasar Norway ne ya bayyana cewa ɗan wasa Erling Haaland bai ciwo ji ba, kuma zai ci gaba da ɗaukar horo a tawagar 'yan wasan ta ƙasar Norway. A yammacin jiya ne da wani bidiyo, faifan bidiyo ya inda ya bayyana ɗan wasan yana ɗingishi da ƙafarsa ta hagu, kuma rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ya ji ciwo, sai dai daraktan ko kuma likitan tawagar ta ƙasar Norway ya bayyana cewa Mbappe ba ciwo ya ji ba, sai dai kawai ya ɗan gaji ne, ba zai iya ci gaba da ɗaukar horo a jiya ba. Kuma ya bayyana cewa a yammacin yau Mbappe zai ci gaba da ɗaukar horo a shirye-shiryen da Norway ɗin take domin tunkarar wasanni. Nan kuma daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina mai suna Joe Barone ya mutu yana da shekaru 57 a duniya. A ranar Lahadi ne aka ɗauki babban daraktan ƙungiyar a zuwa asibiti na birnin Milan sakamakon bugun zuciya, kuma a jiya aka tabbatar da shi cewa ya riga ya mutu. Kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Fiorentina ta sanar a shafinta na intanet cewa tsohon daraktan nata ya mutu, kuma tana tura alhininta ga iyalai, ga 'yan uwa na shi tsohon daraktan, wato Joe Barone, ɗan asalin ƙasar Italiya. Nan kuma kocin tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila ne, wato Gareth Southgate, ya gayyaci ɗan wasan tsakiyar Manchester United mai shekaru 18 a duniya, wato Kobbie Mainoo, a yammacin jiya. Kobbie Mainoo da yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da tauraro su take haskawa a daidai wannan lokaci. Kuma a kwanakin bayan tambayi Gareth Southgate ko zai iya gayyata ɗan wasan, ya bayyana cewa ɗan wasan yana da ƙwararren ɗan wasa ne akwai, amma yana buƙatar lokaci domin a fara gayyatar sa tawagar 'yan wasan ta ƙasar Ingila. Sai da a daren jiya Gareth Southgate ya gayyaci ɗan wasan, kuma tuni ya haɗe ragowar 'yan wasan na ƙasar Ingila a wasannin da ƙasar ta Ingila za ta fafata da ƙasashen Belgium da kuma ƙasar Brazil. Ƙarshe kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce ta bayyana cewa ba za ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban Manchester United, wato Mason Greenwood ba, wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta ƙasar Spaniya. Dan wasan dai ya bar Manchester United ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a matsayin zaman aro na shekara ɗaya, kuma tun bayan komawar tasa ya buga wasanni da dama kuma ya zura ƙwallaye da dama. Ƙungiyoyi da dama irin su Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da Barcelona da ƙungiyoyi a ƙasar Saudiyya da Jamus dukkanin suna zawarcin ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu ta bayyana cewa ta fita daga cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai ana sa ran za ta sayar da ɗan wasan fam miliyan 40 zuwa 50. Ƙarshen labaran kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.